Yace lokacin da Allah ya faɗa mana irin shiriyar da yake wa bayinsa wanda ya so, yake sanya haske, haske wanda babu haske irinsa. A nan kuma Allah sai ya faɗi kuma wato wuraren ibadarsa, wuraren da ake ɗosano irin wannan haske, su ne masallatai, wanda su ne mafiya soyuwa a wajen Allah a doron ƙasa. Domin in ka shiga gari, ba inda Allah yake so a kowane gari irin masallatai. Masallatai su ne wanda Allah yake so. Shi na da ce fi buyutin adina Allah. Wato wannan haske yana cikin buyutun, wasu ɗakuna, su ne masallatai. Wannan ɗakuna adina Allahu an turfa, wanda Allah ya yi umarni, ya yi izini akan a ɗaukaka su, a ɗaukaka gininsu, a ɗaukaka sha'aninsu. Ma'ana Allah ya yi umarni da a girmama irin waɗannan ɗakuna, su ne masallatai. Yuzkaru fi hasmuhu, wanda ake ambatan sunansa a ciki, a cikinsa. Yuzkaru fi hasmuhu, ake ambatan sunansa a ciki. Wannan za ka san girman masallaci, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa al-masajidu buyutullahi fil ardi tudhi'u li ahli as-sama'i kama tudhi'u an-nujumu li ahli al-ardi. Masallatai su ne ɗakunan Allah a doron ƙasa. Tana yin ƙyalƙyali ga ahalin sama kamar yadda taurari suke yin ƙyalƙyali ga ahalin ƙasa. To Allah ce wa yuzkara fi hasmuhu, wanda ake ambatan sunansa a ciki, a ambaci Allah, a bauta masa, a kaɗaita shi da ibada, a ambace shi, ai karatun Alƙur'ani da sauran ibadu. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal, wanda rijalun, wasu mazaje, yusabbihu lahu fiha, suke yi wa Allah salati, suke wa Allah sallah, fiha, a cikin waɗannan masallatai, bil guduwi wal asal, safe da yamma, safe da yamma. Kalmar yusabbihu, suna tsarkake Allah. Ma'ana tsarkake Allah shine yin salloli. Domin dama mafiya yawan, kamar da Abdullahi Abbas yake cewa in Allah a cikin Alkur'ani yana kiran Allah da at-tasbih, yusabbihu lahu, sai ka ce rijalun, wato fa'ilin yana can kenan. Yusabbihu rijalun, yusabbihu lahu, mazaje suna yin sallah lahu ga Ubangiji, fiha, a cikin waɗannan masallatai, bil guduwi wal asal. Kira Ibn Amir wa Shuba yusabbahu lahu, ane wa Allah sallah, fiha, a cikinta, safe da yamma. Kamar an ce suwaye suke, aka ce rijalu, wasu zarata ne, wasu mazaje ne, la tulhihim tijaratu, wanda kasuwanci baya shagaltar da su, wala bai'un, haka nan sai da ciyarwa baya shagaltar da su, baya hana su an zikirin lahi, gabarin ambatan Allah, wa iqamis salati, baya hana su kuma tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, baya hana su ba da zakka. Ma'ana waɗannan bayan Allah wanda abinda Allah ya halatta ko ma ya yi ma umarni a je a yi. Allah ya yi umarni da a yi kasuwanci. Allah ya nemi bayansa dinga siye da siyarwa, a miƙe da yin sana'a. To amma to sana'a abin da yake ma ja'izi ne, Allah ya ce a yi din. To su ɗin wannan ba sa shagaltar da su gabarin ambatan Allah, ba sa shagaltar da su gabarin tsaye da sallah, ba sa shagaltar da su gabarin ba da zakka. To abin ma da aka ce ka yi din, amma wannan ɗin baya hana ka abin da ya fi mahimmanci ga wannan. To ina kuma ga wanda yake ba kasuwancin ba, ba siye da siyarwa ba, wata sharholiya ce take hana shi zuwa masallaci, ko wata sharholiya ce take hana shi ambatan Allah, ko take hana shi sallah akan lokacinta, ko kuma a'a, wani dalili da yake hana shi bai ba da zakka ba. To Allah ya yabo wa'annan bayan Allah, ya ce hatta siye da siyarwa, abubuwa masu amfani wanda amfaninsu ya sa Allah ya ce a yi, to wannan ba sa hana su ambatan Allah. An faɗi kuma an ce ba sa hana su yin sallah, tare da cewa sallah tana cikin me? Ambatan Allah. Wannan yana cikin zikirin khas ba'd al-am li ahamiyatihi. A faɗi keɓantacce bayan an faɗi gamamme saboda mahimmancin wannan keɓantaccen. Aka ce baya siye da siyarwa da kasuwanci baya hana su ambatan Allah, baya hana su yin sallah, baya hana su ba da zakka.
Yakhafuna yawman, domin wayannan mutanen suna jin tsoron wata rana, ma'ana sun yi imani da alkiyama ne, sun yadda an mutu za a tashi, sun yadda za a yi wa bawa hisabi ka abin da ya aikata. Yakhafuna yawman, suna tsoron wata rana, ita ce alkiyama, ta taqallabu fihi alqulub wal absar, wanda zukata da maganai idanuwa ta taqallabu suke kai kawo, ma'ana suna yin zuru-zuru, suna faɗuwa, suna raurarowa, saboda tsoro. Ka san tsoro za ka ji zuciya tana kai komo, ido yana kai komo. To saboda wannan rana da idanuwa suke kai komo, zukata suke kai komo, to suna tsoron wannan rana. Sannan kuma liyajziyahumullah, saboda kuma Allah ya saka musu ahsana ma amilu, a bisa mafi kyawun abin da suka aikata. Allah ya musu kyakkyawa da kyakkyawa. Wa yazidahum min fadli, kuma Ubangiji ya ƙara musu daga fadalarsa. Ma'ana bayan sun yi ayyuka na ƙwarai, an ba su ayyukansu, sai kuma Allah ya ƙara musu daga fadalarsa. Ai musu ƙari akan aikin da suka yi. Wannan aiki da suka yi shine zai tseratar da su daga firgicin wannan rana, zai tseratar da su daga azabar Allah. Wannan ayyuka da suka yi, Allah zai saka musu kyakkyawan sakamako. Bayan kyakkyawan sakamako, sai kuma a ƙara musu daga fadala ta Ubangiji. Allah zai ba su gidan aljanna wanda ido bai taɓa ganin ni'ima irin wannan ba, kunne bai taɓa jin irin ta ba, kuma zuciyar ɗan adam ba za ta iya halarto irin ni'imar aljanna ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba da hisabi ba. Ma'ana Allah yana ba wa wanda ya so daga cikin bayinsa, yana yi masa kyautayi, gwaggwaɓan kyautayi, wanda babu iyaka, babu girgawa. Ya fi ƙarfin a girga, ya fi ƙarfin a ƙidaya. Ba shi kawai ake. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu daga cikin fadalarka. To Allah subhanahu wa ta'ala kuma a nan sai ya ambata, bayan ya ambata mana halin muminai da irin azurta da suka samu da haske da aka yi bayani a baya. To wannan aya ta gaba kuma Allah sai faɗi halin kafirai da kuma irin taɓewar da kafiri zai samu. Kuma Allah ya ba da misali guda biyu da yake nuna taɓewar kafiri. Misali na farko, ya ba da misalin aikinsa. Aikin kafiri mai kyau ba zai amfane shi a lahira ba. Ko da kafirin yana tsammanin zai amfane shi, ba zai amfane shi ba. Allah ya kwatanta irin wannan tsammani da irin tsammanin wanda yake tafiya a cikin sahara ko a cikin daji, yana mai jin ƙishirwa, sai ya hango kawalwalniya, sai ya ɗauka ruwa ce, sai ya kara sauri, yana zuwa sai ga ashe ba ruwa ba ne ba. Kaga sai baƙin ciki kuma ya ƙara akan baƙin ciki. To yanda kafiri ya aiki na ƙwarai gani zai samu, to haka wannan yake. Domin shi sharaɗin samun sakamako a lahira shine mutum ya kasance mumini. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min. Sai mutum yana mumini. Amma in baka mumini, lahira ta mumini ce. Lahira ta wanda ya yi imani da samuwar Allah, ya kaɗaita Allah, ya yi imani da saƙonnin da Allah ya aiko manzannin Allah. Lahira ta suka yi ayyuka na ƙwarai, lahira ta su. Amma duniya ta kowa ce, ta mumini, ta kafiri ce, ta mumini ce. Amma lahira sai mumini. Sannan kuma ayyuka kuma ya kasance an yi su wato li ikhlasi, ayyuka ne aka yi shi saboda Allah, dan Allah aka yi su. To tunda dan Allah aka yi, Allah kuma zai sakamako ne. Kuma aka yi su kuma yadda shari'a ta ce a yi, shine a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan misali na biyu kuma Allah ya kawo irin mummunan itikadi na kafiri, cewa hali da kafiri yake ciki wato duhu ne kan duhu, duhu ne kan duhu. Shi ne Allah ce, wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, a'maluhum, ayyukansu na ƙwarai, kasarabi, kamar kawalwalniya ce, biqi'atin, wanda yake a wani fako, a fako shi ne ya Ya hango matafi, ya hango kawalwalniya a fako, ya hasabu dhama'anu ma'an, wanda mai tsananin jin kishirwa yake tsammanin ai wancan ruwa ne, wancan ruwa ne, bari in je in same shi. Hatta idza jaa, har lokacin da ya zo, lam yajidhu shay'an, bai samu komai ba, babu ruwa, babu abin sha. To haka kaga a nan sai taɓewarsa sai ta ƙaru, damuwarsa sai ta ƙaru, baƙin cikinsa sai ya ƙaru. To haka aikin kafiri yake. In yana tsammanin zai samu a lahira, to tsammanin mai kishirwa ne da ya hango kawalwalniya, nan ko ba ruwa ba ne ba. To haka shi ma sai ya je gurin Allah ba zai sa shi ne wa wajada Allah inda. To wa wajada Allah inda, sai ya samu Allah a madakata, a nan inda yake, fa wafahu hisaba, Allah sai ya shiga masa hisabin nan nasa, wanda ayyukansa ba za su amfane shi a wajen Allah. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi. Ma'ana Ubangiji zai wa bayi hisaba a ƙanƙanin lokaci, ba da baya buƙatar tsayin lokaci, domin a san hisabin wani baya.